Suna kusa.
Wallahi makwabciya ina kusa, wai sanwa nake ta ƙoƙari in ƙarasa a kai masu wurin aiki da yana sai zuba mata ido nake.
Allah sarki, wallahi ni kuma yanzu nan ma wurin zaman makoki za mu.
Inna lillahi makwabciya, rasuwa aka yi maku, waye rasu?
A'a maƙociya, ba mu kaɗai aka yi mawa ba, an yi wa dukkan musulmi da dukkan mahalittan Allah. Ba rasuwa aka yi ba, kisan gilla ne aka yi.
Kai makwabciya, to ai ni duk kin sa kaina ya marfi, ki min bayani gwari-gwari yadda zan fahimce ki.
To shikenan, zan maki bayani ko a taƙaice ne. Mu je mu zauna.
To shikenan makwabciya.
Yauwa maƙociya ta kika ji na ce an yi kisan gilla ne ko? Kuma an yi wa dukkan musulmai ne.
Tabbas haka kika faɗa, a yi gwari-gwari yadda kowa zai gane.
To tabbas haka ne. A irin wannan watan na Almuharram aka kashe jikan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam Imam Husaini. Ɗan Sayyida Fatima diyar manzon Allah. Ɗan ɗan Imam Ali bin Abu Talib. Aka tare su wani wuri da ake kira Karbala. Mata da ƙananan yara da sahabban Imam Husaini suka kashe su, babu ruwa babu abinci tsawon kwanaki masu yawa. Har a cikinsu akwai wani yaro jinjiri ɗan wata 6. A lokacin yana ta suma saboda ƙishi, babu ruwan da za a bashi. Mahaifiya ta miƙo ma Imam Husaini shi, ya je ya ɗauke shi ya kai musu. Ya ce idan mu mun muku laifi, ai wannan yaron bai muku laifin komai ba. Amma aka samu wani la'ananne daga cikinsu ya tsiro mashi kibiya ta tsire shi, nan take yanke jinin shi ya kwarare.
Subhanallahi makwabciya, kafirai ne suka ci shi da yaƙi?
A'a maƙociya, masu amsa wai su musulmai ne, su ne suka aikata wannan mummunan ta'addancin.
Tabɗi, ke makwabciya, ya za a yi musulmai su tsare jikan manzon Allah har su kashe shi? Kin ga idan ba za ki gaya man gaskiya ba in tashi in yi da girki na kada ma ya ƙone.
Maƙociya kenan, na ga kin jahilci wannan bayanin da ne miki. To bari in baki wanda baki jahilta ba. Ai kin san irin kisan ta'addancin da aka yi wa almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky a birnin Zaria.
Wayyo Allah, tabbas na san sadda Birta ya jagoranci ta'addanci a ƙasar nan.
To haka ne su ma waɗanda suka aikata wannan mummunan ta'addancin ga Imam Husaini. Sun yi haka ne domin su kawar da sunnar Manzon Allah, domin su yi mulkin su, su ci karensu ba babbaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma Allah ya tsine masa albarka, Allah ya isa tsakaninmu da su. Wallahi makwabciya ban taɓa sani ba. Wannan ai shi ake kira da gari ya waye. Ku ko 'yan shi'a kun ji daɗin ku domin malaman ku ba su ɓoye maku irin wannan karatun. Mu ko ɓoye mana ake yi.
To shikenan, Allah ya rufa asiri, ni zan tafi kada na makara.
To shikenan, na gode. Ni ma da mai gida zai bar na ai da na bi ku mun te zaman makokin, amma ina magana sai ya ce taron 'yan shi'a ne. Sai ka ce annabin da zuriyar shi na 'yan shi'a ne su kaɗai. Mu ma wa namu.
Assalamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam. Sannun ku da zuwa.
Anti Maryam, ina yaya ko har ya tafi ne?
Yana ciki, bai kai ga fita ba.
Yar uwa, kun iso kenan.
Na'am yaya, ina wuni?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Yaya, ina wuni?
Lafiya lau a tan mama. Ina mama?
Wallahi tana gida, ba ta jin daɗi ne, shine ta ce mu zo ka ɗauke mu ka kai mu wajen zaman juyayi.
Mun ma yi waya da ita yanzu, take cewa ba ta jin daɗi. To kuma sai nake cewa har ma na tunanin ma in je mu gaisa, to kuma sai ta ce a ta sha magani kuma ta samu sauƙi. Amma yanzu abin da nake so da ku, ku tashi mu tafi.
Wuce.
Sweetie, kaji. Na ce don Allah ka taho mani da fura. Ina son gobe in tashi da azumi, ka san bana cin abinci in zan yi sahur.
Azumin me zaki kuma?
Azumin Tashu'a da Ashura mana, wanda ake yi a cikin wannan watan ranar 9 ga wata da ranar 10 ga wata a watan Almuharram. Kuma kaga gobe ne za a fara.
Ke fi sabilillahi, Duk zaman da muke da ke shekara da shekaru, yanzu kin taɓa ganin ni na yi wannan azumin? Baki ma san asalin azumin nan ba fi sabilillahi, kawai kin ji kawai gidajen rediyo ana cewa ana yin azumi, kawai shi ke ki zungui zungui sai ki tashi ki ce za ki yi azumi. To in baki san menene asalin wannan azumin da ake yi ba, to saurara ki ji. Asalin wannan azumin da ake yi, kamar yadda ake cewa ranar 10 ga wata da ranar 9 ga wata, Ashura da Tasu'a ɗin nan da ake cewa, wai ana cewa ranar ne Allah ya tseratar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna. To haka ne kamar yadda suke cewa, to amma kuma ai sawun giwa ya taka na raƙumi. Saboda ranar ne aka yanke ɗan manzon Allah, wato Imam Hussein alaihi salam. Kuma ta sanadiyyar haka suka ga babu wata mafita, saboda duniya yanzu ta gano abin da suka yi, shi yasa suke ƙoƙari su murƙushe wannan abu, suka tattaro wasu malamai na ƙarya na boge don suka kawo wasu hadisai waɗanda su yi maganin wannan badakalar da suka yi. Shi yasa suka ƙirƙiro duk wasu falaloli suka sanya ta a wannan ranai, har daga ciki har da wannan azumin da yake cewa zaki.
Lallai mai gida, Allah ya tsine ma wa'innan mutanen. Mai gida, ai ni ban san haka abin yake ba, lallai kuna abubuwan ku cikin hujja da yaƙini. Lallai yanzu inda za ku je na san kana da hujja da dalili. Ko za ka faɗa mani hujja da dalili? Da za ka faɗa mani da na bi ka mun tafi.
A'a, yanzu ba zan faɗa miki ba saboda kin ga yanzu gashi lokaci yayi. Amma abin da nake so yanzu, bara idan muka je muka dawo, ko da da daddare ne sai in faɗa miki. Goben Allah kin ba sai mu taho ba.
To Allah ya kiyaye hanya, a dawo lafiya.
Ku wuce mu tafi.
Dan Allah dan Annabi ka kula saman hanya idan ka tafi. Tun da ka tafi zan ta maka addu'a Allah ya tsare ka haka dama a cikin gida, amma ban da kallon 'yan saman hanya.
Ga wani can a kwance a sahara, wa Husaini sun yi masa kisa na gadara. Hayatana Hussein wa matana Hussein, hayatana Hussein wa matana Hussein, Hussein Hussein Hussein, Hussein wa Hussein, Hussein Hussein Hussein, Hussein wa Hussein. Ina Ali Akbar anan, mai sufar manzana Allah dana Ali ko bayanan Amadu Sani sun sare kai shi a jiki nasa sun so kama shi wa Husaini.
wa Husaini,
Amadu Sani sun sare kai shi wa Husaini, a jiki nasa sun so kama shi. Hayatana Husain wa matana Husain, hayatana Husain.
Dan manzanmu, dan manzanmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, kuna tare da tashar UG Channel TV, wacce aka fi sani da tashar Maulati Sayyida Khadijatul Kubra. Yanzu haka muna a cikin wani gari na Abukur wanda ake gudanar da wata muzahara. Yanzu dai haka muna tare da wani bawan Allah. Ya sunan malamin?
Na'am, sunana Abba Mai Wake.
To masha Allah, Malam Abba Mai Wake, barka da wannan lokaci. Gashi kuma haka cikin zafin rana kun fito a daidai wannan lokaci. Ko me ya fito da ku?
Na'am, saboda abin da ya sa gama mun fito a cikin wannan rana haka gatsau da rana zage-zage kuma tana bugun mu, ba mu ji wani wahala ba ko nau'i na gazawa ba gani a fuskan mu ba. To ita wannan rana muna fitowa ne saboda ita ce wadda ake kira ranar Ashura. Muna fitowa ne saboda juyayen dan abin da aka yi ma dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a filin Karbala, wato Imam Husaini. To muna fitowa ne domin mu taya shi juyayi na shi wannan al'amari da ya faru da shi a filin Karbala, insha Allah.
To shin ko za ka iya karanta mamu ko ka ɗan haska mamu cewa wani irin al'amari ne ya faru da shi a shi filin Karbala ɗin misali?
Na'am, to al'amarin gidan Annabi ka san yadda yake. Shi Imam Husaini al'amarin shi ne ya faru a haka, saboda kowane da yadda lamarinsa yake zuwa. To shi ya faru ne a shi Yazid dan Muawiya shine wanda ya aika aka kashe mashi Imam Husaini a wani fili da ake ce ma filin Karbala.
Wanda kuma wannan abin ya faru ne akan shi kin bai'a da Imam Hussein ya kima shi Yazidu, wanda kuma ya ga shi ba zai mara wa fasiki, munafiki ko kuma azzalimi ba baya ba. Yakan gashi shine wannan za a ce dan gidan manzo Allah, kuma ta ya za a iya mara ma wannan baya? To shine dalilin ya sanya ya ga cewa ba zai mai baya ba. Wannan dalilin ya sanya suka shirya kashe shi a Kufa. To abin da ya faru kenan a taƙaice, da yake a taƙaice ne, insha Allah.
To masha Allah, masu kallon mu, fatan kun gamsu da wannan bayani. Shin wace irin fata zaka yi ma tashar UG Channel TV?
To insha Allah, abin da muke fata a gare ku shine Allah ya tabbatar da wannan tafiya, kuma Allah kuma ya ba da sabati insha Allah.
Ya ilahi wa rabbi.
Assalamu alaikum. Da farko za mu ji so mu ji sunan malami.
Wa alaikum salam, suna na Ummul Khair Ibrahim.
To Ummul Khair Ibrahim, ya hito da ku a daidai wannan lokaci?
Mun fito ne domin juyayin shahadar Imam Hussein, wato jikan manzan Allah wanda aka kashe a filin Karbala akan zalunci na kisan, akan zaluncin Yazida wancan lokacin, wato Yazid bin Muawiya, wanda Shimr bin Yazid shine Shimr bin Ziljawshin shine wanda ya kashe Imam Hussein a filin Karbala da kishin ruwa. Hatta haɗa jaririn Imam Hussein, wato Abdullahi Radi, duk a wannan ranar sun yi shahada.
To a yanzu wani sako kuke son ku isar ma al'umma?
Sakon da muke so mu isar al'umma shine su san da cewa ita ranar Ashura ba ranar murna ba ce, wato ranar bakin ciki ce da juyayen kashe jikan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Wani fata kike ma UG, zaki ma UG Channel TV?
Ina ma UG Channel fatan Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara juriya da sabati, Allah ya ƙara ɗaukaka a duk inda suke.
To insha Allah mun gode ƙwarai sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi ni ma na gode.
To Allah.
Ginshiƙin Shi'a kake, yanzu Shi'a muke, mu Husaina.
لبيك يا حسين، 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 لبيك يا حسين،
لبيك يا الزكزكي هيهات من الذلة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To insha Allah, kamar yadda aka sani kuma aka gani, mun fito ne domin taya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama juyayin a wannan bakar rana ta 10 ga watan Muharram, wanda aka ritsa da iyalan gidansa a tsarkaka a filin Karbala a shekara ta 61 bayan hijiran manzon Allah, 10 ga watan Muharram. Wannan waƙiya mai muni, mai tsananin abin tausayi a cikinta ta faru akan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a ƙarƙashin cewa Imam Husaini ya ga irin gwadaban da aka mai da al'ummar Annabi kai, wanda ba shine hakikanin gwadaban da Allah ya aiko manzon Allah da shi ba. Ƙarƙashin wannan, Imam Husaini ya yi wa jagoran wancan gwadaban tawaye, ya yi wa gwadaban tawaye, kuma aka ba shi zaɓin ko ya sallama wa jagoran wannan mummunan gwadabe na Umayyawa ko kuma a kashe shi. Imam Husaini ya zaɓi bayar da ransa domin ya 'yantar da wannan addini da kuma al'ummar da take addinantuwa da wannan addini, wato musulmi. Kamar yadda me yanzu aka ji a take ana cewa hayatuna Husaini, mamatuna Husaini. Imam Husaini shine rayuwarmu, Imam Husaini shine mutuwanmu. Idan kuma al'umma ta yi kalin ko ta kula da al'amarin Imam Husaini, to nan al'umma za ka same ta matacciya, wata za ta yi rayuwa cikin kaskanci na wulakanci, kwatankwacin irin rayuwar da ake yi a Najeriya. Inda a ce a yanzu al'ummar Najeriya za ta shiga makarantar Imam Husaini kamar yadda Said Zakzaki hafizahullah yake kiran al'umma a kai, ba su karkato wajen ba, to rashin biyayya ga wannan tafarki na Imam Husaini na muƙawama da tawaye ga azzalumai mashaya jinin talakawa, wannan ne ya jawo al'ummar Najeriya take zaune cikin kunci, take zaune cikin kamar mataciya. To wannan shine masduƙin cewa hayatuna Husaini wa mamatina Husaini. Idan aka bi Imamu Husaini, addini zai rayu, al'umma za ta rayu. Idan kuma aka kiraya sunnan Imamu Husaini, to wannan al'umma za ta mutu, tarihinta zai mutu, addinin da take addinantuwa da shi zai zamo bai da katabus a cikin al'umma a wannan zamani, kamar yadda yake faruwa yanzu a Najeriya muke gani. Allah ala takasiri, mun fito ne domin jajanta manzon Allah ta'addancin da Banu Umayya suka yi wa iyalan gidansa tsarkaka a filin Karbala 10 ga watan Muharram, wanda ake kiranta da ranar Ashura, a shekara ta 61 bayan hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina. A nan wannan ƙadiyya ta faru. Muna masu jaddada gaisuwa da sallama ga Imamu Husaini da iyalan Imamu Husaini da sahabban Imamu Husaini. Muna kuma jaddada tsinuwa da la'anta ga Yazidu da rundunarsa da dukkanin waɗanda suka ji daɗin abin da ya wa zuriyar gidan manzon Allah na wulaƙanci. To muna jaddada la'anta zuwa gare su da masoyinsu da kuma ayyukan da suka aikata. Insha Allahu nan ne za mu takaita, ya zama an sallami 'yan uwa, tunda akwai yanayin abin da ya shafi rana. Duk da daman su ma iyalan gidan manzon Allah a tsananin rana aka tsare su, kuma a sahara, ba gida gaba ba gida baya, ga tsananin yunwa ta tsawon kwanaki da suka sha da kuma kishirwa. Tawassuli da wannan tattaki da muka yi, alfarmar Imam Husaini, ka biya mana bukatunmu duniya da lahira. Ranar mutuwan mu, Allah ka sa mutuwan mu ta kasance irin mutuwar Imam Husaini alaihi salam. Kuma Allah madaukakin sarki ka taimaki Malam Zakzaki, ka taimaki wannan al'umma ta karkato zuwa makarantar Imam Husaini domin a sami yanci a wannan ƙasa. Wannan zalunci da ake, kun ga da yanda Yazidawa suke gasa al'umma, kullum ana cikin kunci, kullum ana cikin razani, kullum ana kawo hari. Idan tsoron mutuwa ya hana ka karɓa kiran Imam Husaini, yanzu mutuwa tana zuwa ta samu mutum a gona yana noma, ta samu mutum akan gadon matarsa, ta samu mutum a cikin mota halin tafiya. In dan kan a ɗaure ka ne, yanzu masu kama mutane suna shigowa har cikin gidaje da cikin gonaki su ebi mutane su kai su daji su ɗaure. Kaga idan ka gudu baka tsira ba, to gara ma ka zo abin da ya same ka a wannan rayuwa ta duniya na kisa ko ɗauri ko aƙiƙa ko a zage ka, ai ma shi saboda Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna miƙa gaisuwa da taslimi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma jajenmu, da kuma miƙa jaje zuwa ga sahibul asar wa zamani Imamuna Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu asharif ya hafizahullah. Muna fata Allah ta'ala kai amfani da mu cikin kayan aikin Malam Zakzaki a duk inda muke a rayuwarmu da kwanciyarmu da zamanmu, ya zama mu kayan aiki ne na Malam Zakzaki hafizahullah. Insha Allah za mu yi ziyara ga Imam Husaini, amma za mu fara a jaddada kiran Imam Hussein da yake cewa hal min nasirin yansuruna ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, hayhata min assalamu ala al-Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala aulad al-Hussein wa ala ashab al-Hussein. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya ilahi.
Alhamdulillah, to insha Allah.
Kaga waɗannan mutanen, wai 'yan shi'an nan su ne waɗanda suke cewa wai an kashe Husaini, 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 wanda Husainin nan hitowa ya neman mulki, Allah bai bashi nasara ba, suka aka kashe shi.
Wai mutune na, ka san halin 'yan shi'an nan, duk abin da za su yi wanda za su zagi sahabbai ko su taushe wata martaba su ko darajar su, duk sun iya.
Kai kama tsaya, ni taho mu je mu abin ga kan zunubin su ma ya shafe mu.
Wa alaikum salam.
Amma alaikum salam.
Yan uwa, na ji kuna da fira, amma zan so in yi muku bayani akan mazlumiyar da aka yi ma Imam Hussein alaihi salam.
Na'am.
Ina fatan za ku dan bani ko da minti 2 naku.
Minti 2? Kai da Allah zo mu ci ba.
A aboki na, ai haƙuri. Yanzu ba minti 2 ya ce mu bashi ba? Mu bashi minti 2.
To za mu baka minti 2, amma an ka wuce na rantse da izuho 70.
Kai kai. Na aboki na, hizib 60, hizib 60 yake ba.
Oh sorry, na rantse da izib 60, idan har ka wuce minti 2 ko ɗaya ba zan ƙara ma ba, tahiya ta zan yi kama jini. Yawwa.
Wato duk da babu lokaci, shi Imam Hussein ba ya ji ya kai kanshi ba ne ba an shahadantar da shi ba.
Wannan mutanen na Madina su ne suka tura mai wasiƙa a Madina cewa ya zo ya shugabance su, domin cewa mutane sun mance da manzon Allah ya koyar da sallah, mutane su ci gaba da alfasha, suna kashe junansu da sauran abubuwa wanda ba su kamata ba. To hakan ya sanya Imam Hussein ya baro inda yake ya zo domin ya ceci al'umma da addinin kakansa.
Gonan nan ma
Da ya zo shine ya ji da la'anatullahi alaihi ya ce to bai lalle dole Imam Hussein ya zo ya masa mubaya'a.
Geron nan ko ya hito?
Shi kuma Imam Hassan Imam Hussein alaihi salam ya ce ba zai masa mubaya'a ba.
A in geron nan ya hito zan sha hura.
Hakan ya sanya Yazid la'anatullahi alaihi ya sharantar da Imam Hussein da iyalansa da kuma sahabbansa gabaki ɗaya.
Gonan nan ta can gusul.
Wannan shi dalilin zuwan Imam Hussein a Karbala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan shi ake kira da gari ya waye. Kuma wallahi mu ba mu sani ba, amma Allah ya yafe mana.
Kai yanzu har ka yadda da maganganun da yake yi, ba aya ba hadisi, har ka yadda da maganar da yake yi, ka zo ka ce wani mu abin ganshi, ni ba zan yadda ba. To mu tai.
Idan kuna buƙatar aya ko hadisi, kun san inda muke, ku zo makarantar mu, zan haɗa ku da malamin mai muku cikakken bayani.
Insha Allah.
To insha Allah za mu. Amma dai ni gonan nan yana ba da muhimmanci kanta.
'Yan muzahara. An dawo? Sannu da dawowa. Ai gaskiya kuna da ƙoƙari fa. Kuna ƙoƙari. Ai na je kallo ni ma yanzu nan ban daɗe da dawowa ba. Na ce bari yanzu in ɗan rarrage wankin nan.
Hubbi na kenan. Ashe ka je kai ma ka ce an sha gajiya.
Na je kallo har wasu suke tambaya ta, haka da yake mun tsaya wuri ɗaya da wasu suke tambaya ta waɗannan waɗanda aka rurrufe mu fuskan nan ana dukan su ɗin nan. Suke tambaya ta to wai su wa'in su wane ne? Nake dai ɗan fara yi musu bayani kan cewa ai 'ya'yan annabi ne ake nuna irin yadda ake musu. To ni dai kin san dama dai dalilin ki ma na ɗan san wasu abubuwan duk ban riƙe ba. Kawai dai na dai ƙyale su haka nan kawai.
Haba hubbina, so nawa zan dinga faɗa maka waɗannan fa da kaga an ɗaɗɗaure su. Ana nuna yadda rundunar Yazidi suka ɗaɗɗaure iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka ja su tafiya mai tsanani a ƙafa tun daga Karbala har fadarsu. Kuma ka san me hubbi? Sun ja su da ƙafa ne ba takalma ga zafin rana, in kai ne ya za ka je?
Kai, Allah sarki, lallai fa haka ne. Kin faɗa mani kawai mantawa nake yi. Ai al'amarin nan gaskiya zama da ke ya sa na fara fahimtar wannan shi'a taku gaskiya ita ce gaskiya. Saboda haka gaskiya ina jin ni fa shi'an nan taku ni ma zan shige ta, da ni za a dinga zuwa ko ina. Duk inda za ki yanzu kin ga tare za mu dinga tafiya, sai in dinga ma riƙe maki jaka.
Alhamdulillahi, to kaga yanzu na futa da ɗaukar jaka, kaga yanzu sai ka fara daga yanzu.
To shikenan, riƙe jaka ai ba na ba ne ba, ai da cikin soyayya ne, sai in fara daga yanzu ɗin.
Hayya rijalin Zakzaki na ansaro saini. Hayya min zilla na رجال سيدي دمنا زلا نحن رجال حسيني. هيا رجال، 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 هيا رجال إمام حسين، هيا رجال إمام حسين، هيا رجال الزكزكي أنصار حسيني. هيا من زلة نور رجال حسيني. اللهم صل على محمد.
وآل.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To insha Allah kamar wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'am.
Allah shi ta malam, waɗannan su ne wanda muka yi magana da ku za su zo a masu ƙarin bayani akan abin da ya kai Imam Hussein a Karbala har aka shahadantar da shi.
Na'am, to insha Allah. To masha Allahu, Husainawa da Zainabawa, Allah maɗaukakin sarki ya kawo muku baƙi na Abi Abdullahi Hussein. To insha Allah, kamar yadda muka yi ambatawa batun sababin fitowar Imam Husaini daga a garin Madina ya dawo Maka ya kuma tafi Karbala, abin da ya faru shine cewa an canza dukkanin saƙon da manzon Allah ya zo da shi kacokaf. Duk wani hadafi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da al'umma an canza shi. Sannan a ƙarƙashin haka shi Muawiya ya naɗa ɗansa Yazidu a matsayin shi ne a halifan manzon Allah, kakan Imam Husaini. Shi kuma Imam Husaini ya kalli Yazid da ƙazantarsa, na faɗi daidai gwargwado wasu abubuwa da shi Yazid ya siffanta da su, ya ga wannan bai dace a ce an kira shi da matsayin magajin manzon Allah ba, kuma iwashi a ce ya je ya masa bai'a, in yi bai'a gare shi to ya halakar da sauran al'umma gaba ɗaya, domin za a ce ka kai Husaini ne in baka yi ba. To saboda haka suka ɗauki mataki cewa a tirsasa shi ya yi mubaya'a ko kuma a datse masa kai. To wannan dalilin yasa ya baro garin Madina din, ya fara da kabarin manzon Allah, ya je ya ziyarce shi, ya yi addu'o'i, kuma sun yi magana da manzon Allah lokacin da ya je kabarin nasa din again a sannan, amma yake cewa da manzon Allah, to ka kama ni ka jaye ni zuwa gare ka. Sai manzon Allah ya ce wannan kisan da za a yi ma alƙawari ne. An lura? To dalilin da yasa Imam Hussein sai ya baro ita garin Madina ya zo Makka.
Ya Hussein.
Lokacin da Imam Hussein ya zo gaban kabarin manzon Allah, ya yi masa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya amsa, ya ce masa, gani na fito zan je wajen kaddarar da Allah ya kaddara mana. Ya ce masa, ya Rasulullahi, ka miƙo hannu ka jaye ni zuwa gare ka a makofin mu je mu fuskanci wannan wulakanci da za a yi mana. Sai manzon Allah ya ce masa, sha Allahu an yara ka katilan, Allah maɗaukin sarki yana so ne ya ganka a kashe a wulaƙanci. Ya ce to mata na da 'ya'yana. Manzon Allah ya ce masa su ma sha Allahu an yara hunna sabaya, shi ma haka Allah ya ga dama yana so ya gansu a ribatattun yaƙi a cikin wulaƙanci. Imam Hussein a nan ya sallama da manzon Allah ya fito daga garin Madina ya to Makka. Ya zo Makka ya zauna daidai lokacin da za a fara aikin hajji. Sannan labari ya zo Imam Hussein ga matakin da wannan mutanen suke so su ɗauka a kansa, domin an turo wasu marasa imani cewa zo samu Hussein ko ya bai'a ga Yazidu ko kuma su kawo kansa ko da ya lulluɓe da ƙyallen Ka'aba su saro kansa su taho da shi. Wannan dalilin yasa saboda kare alfarman ita Ka'aba din Imam Hussein ya zaɓi ya bar abin da ya tsafi Makka, ya kama hanya akan dawaki, duk da ma abin hawan bai wadace su ba, wasu a ƙasa suke tafiya, in wani ya gaji wani ya sauka, irin yadda muke tattakin na haka suka yi ta tafiya, ana yada zango gurare daban-daban. Lokaci ba zai ba mu dama mu kawo wannan ba. To shi kai har Imam Hussein suka je abin da ya shafi filin Karbala, suka yada zango, ya ce da mutanensa, to nan ne a gurin makwancinmu, nan ne inda za a azabtar da mu da yunwa da kishirwa. Na muku uzuri, kuma masu kisan nan ne kadai suke nema, saboda haka kowa dare ya zama masa sutura, ku tafi ku banni ni kadai a nan.
Iyalan gidan manzon Allah suka ce Allah ya kiyaye mu rayuwar da baka, kuma Allah ya kiyaye mu ganin gawarka. Muna so ka fara ganin gawawakin mu a gaban ka tukunna ka mun mu ga taka. Hakanan sabon Imam Hussein, kowa yawa Imam Hussein wannan bayanin. Menene dalili? Al'umma ta sauka daga koyewar manzon Allah, kuma wannan shi kaɗai ya isa mana mu gane cewa al'umma ta sauka daga koyewar manzon Allah. Lokacin da aka kora su sai da Zainab daga abin da ya shafi Karbala zuwa Dimashq ɗin nan, an zo garin Kufa da su za a wuce, mutanen gari sai ya gansu da ƙananan yara da mata babu sutura ta kirki, saboda duk hijaban su an yi hijabin ma an kwaɓe, rigar da take jikinsu ma kuma da an tsatsarga ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato da yake Allah shi gafarta malam, mu can makarantun namu gaskiya ba sa buɗe mana irin wannan, suna rufe mana ne gaskiya, ba mu sani ba. Sannan muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna ƙara roƙon Allah cewa Allah ya ninka dubun azaba da dubun tsinuwa ga makasa zuriyar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya haƙi sai da Fatima Aisha. Insha Allah.
Allah shi gafarta malam, muna godiya da wannan karatu da ka yi mana, kuma in ba damuwa muna neman izinin shigowa wannan makarantar taka.
Na'am, insha Allah gobe ma makaranta za ta zauna kuma kuna iya shigowa. Madalla.
To alhamdulillah malam, muna godiya insha Allah, mun gode.
اللهم اجعلنا في قوم تحبهم ويحبونك أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيلك ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل منك تؤتيه من تشاء وأنت واسع عليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ah, Abban Sajjad ɗan jira.
Wai menene kuma? Ke dai wallahi kin cika mita. Yanzu tun ɗazu jiran ki nake ta yi, amma sai yanzu kika hito. Kuma yanzu wata magana kuma kin bijiro da ita.
O ni Allah huci zuciyarka, dama tambayar ka zan yi akan nauyin da ke kanka.
Okay.
Amma shi kenan, mu je kada mu makara.
Okay, wayo Allah, to ai haƙuri. Ai ni tunda na ji kin yi magana soke haƙƙi kuma duk sai na abin gannan. Gaya mana me ke faruwa ne?
Kaga dai za mu tai tattakin yau mu 40, ba mu sani ba za mu dawo ko ba za mu dawo ba. Kaga azzaluman da suka yi kisan Imam Husaini, zuriyar su ne har yanzu suke bibiya suna kisa. Kar ka manta fa a lokacin da aka yi waƙi a Zaria, Malam dan yana kira akan abu gaskiya a bar zalunci ya sanya suka yi mana abin. To kaga ma ba mu sani ba za in muka je za mu dawo ko ba za mu dawo ba. Shi yasa na tunatar da kai ka sabke naka haƙƙin. Ka san magana ke kama na manta ma ban gaya maka ba.
Ok, to in Allah yadda kin ga yanzu ba na makullin motar nan, tunda za mu tsaya markas sai mu aje mota nan guraren. Kin ga insha Allah za mu haɗu da wakilan da suke ansa. Kin ga sai mu ba su sai mu wuce kawai.
Har abadan da'iman dawamun wa Hussein, bambarin kukan imamu. Har abadan da'iman dawamun wa Hussein, bambarin kukan imamu. Har abadan da'iman dawamun wa Hussein, bambarin